Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, Luis Enrique, ya yi wannan magana ne lokacin da ɗan wasa Kylian Mbappe ya bar ƙungiyar, inda ya bayyana cewar shi a karan kansa a matsayinsa na coach ya fi buƙatar ya samu 'yan ƙwallo guda huɗu, ma'ana 'yan wasansa guda huɗu su ci ƙwallo guda 12 akan ya samu ɗan wasa guda ɗaya tilo ya ci ƙwallo 40. Ba sani ba ko kun fahimci abin da yake nufi. Akan ya samu ɗan wasa guda ɗaya tilo ya ci kaɗai single handedly ya ci ƙwallo 40 a season ɗaya, gwara ya samu 'yan wasa guda huɗu waɗanda za su ci ƙwallo 12. Ina fatan kun gane. Wannan shi yake nuna cewar Luis Enrique bai damu da sanannen fuska ko kuma sananniyar fuska a ƙwallon ƙafa ba. Buƙatarsa shine teamwork. Kuma gashi wannan teamwork ɗin shi ya kai shi zuwa matakin da yake a halin yanzu. Idan ka za ka lura, a yanzu a PSG ba wanda ba zai ci bal ba. Vitinha zai iya ci, Ruiz zai iya ci, Doue zai ci, Kvaratskhelia zai ci, Mbappe, Dembele zai ci, Hakimi ma in ya gana ma zai ci, har shi Nuno Mendes ma yana iya zuwa ya ci ƙwallo. Ina fatan kun gane. Wannan shine salon da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta amfani da shi ta zalunci al'umma a lokacin. Wannan shine salon da Pep Guardiola ya amfani da shi, shi ya amfani da shi ya da addaba duniya lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City take kan sharafi. A lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City take kan sharafi, ba su da wani ɗan ƙwallo guda ɗaya wanda zaka ce wai shi ne suka dogara da shi. A'a, Man City kowa shege, haka muke kiranta a wannan lokacin. Kowa shege na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta City. De Bruyne zai ci, Bernardo Silva zai ci, kowa zai ci ƙwallo, kowa zai ci ƙwallo a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. To abin da Luis Enrique yake so yayi kenan, yake so ya transforming wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ɗin. Kada ta dogara da mutum ɗaya, kada dogara da Dembele. A ce wai shine kawai da an samu ƙwallo ko ina Dembele yake a kora mai. In an samu ƙwallo ina Doue yake, shi kaɗai za a bawa. Idan an samu ƙwallo Kvaratskhelia shi kaɗai. No, idan ka samu ka je ka ci. Buƙatar Luis Enrique kenan. So Luis Enrique ya yi wannan maganar, kuma tabbas wannan maganar da haka take kuma tana kan layi. Gashi maganar da yake yanzu, 'yan wasansa babu wanda ba zai zo ya ci ƙwallo ba. Ni kaina a karan kaina na fi buƙatar irin haka, zama da cewar kada a dogara da ɗan wasa guda ɗaya wani lokacin a ce wai shi lalle ilalla shi ake so ko shi kaɗai ake so ya ci bal, in dai ba shi ba shi kenan ba wanda zai ci ƙwallo. A'a, ya zama da cewar kowa an ba shi dama, kowa an ba shi freedom, idan ka samu dama ka ci. Wannan shine team, wannan shine sanin abin da ya dace. Shin yaya kuke kallon sabon tsarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG? Shin menene ra'ayinku dangane da wannan magana da Luis Enrique yayi? Don Allah mu haɗe a comment section.